To, da farko dai zai mai present masu amuka alƙalai alƙalai. Da farko za mu fara da Alhaji Sani Asiya. Ka zo ka yi bayani mu yi.
Mun gayyato ka dalili matsaloli da ke akwai daban-daban bisa ga harka na man fetur na ƙasa.
A a a a Sani Asiya, wani irin matsaloli?
Duk yawancin maƙotanmu da ke nan ne, inda ke da mai bai kai tsada kamar na Nijar ba.
Haba, akwai matsala, wala akwai matsala.
Dakata wanga yaro, nan ba harkar waƙa ba ce. Sani Asiya, ci gaba da bayani.
Sai a saida ma Nijeriya wannan mai dala 40 zuwa 40 da wani abu ko 30, kuma 'yan ƙasanmu na Nijar su je su sawo duk inda ke da iyaka, su kawo su saida mu kan dala 50, 55, dala 60. Kuma man namu ne, daga nan ake kai shi Najeriya. Dangance da wannan abun, ina so a ba mu hujja, minister, wai me yasa wannan abun ya zama haka?
Alhaji Sani Asiya, mun yi bayananka, mun gode. Kuma wajen ka zamana. Minista, bismillah, ka zo ka yi bayani mu ji da kyau.
Na farko dai ya fara cewa da man petrol kamar gulbi ne da baya ƙarewa, yana ƙarƙashin ƙasa. Ko gulbi ne ƙarewa yake.
To me yasa, minista, kace kai ƙarewa yake?
Arabie Saoudite, ganga miliyan 20 kowace rana.
Dakata, dakata, ba mu tambaye ka Saudiya ba.
Ba banza ba ne da in an ka ba mutum gona.
Ba maganan gona ba ce, ka yi magana kamar kame-kame. Kai, na ma ɗaga shari'a tun da kame-kame na kai, ka yi gobe.